أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amincin Allah da albarkarsa da rahamarsa ta tabbata gare ku. Wunin Arfa da muke fuskanta, mu sani a cikin dukkan kwanakin shekara babu wuni mai daraja da falala da girma a wurin Allah kamar wunin Arafa. Kamar yadda yake a darare babu dare da ke da daraja kamar daren Lailatul Qadr, to haka a ɓangaren wuni a dukkan shekara wunin Arfa ya fi kowane wuni daraja da falala da albarka a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan wuni na Arfa da muke gani, Allah Ta'ala saboda matsayinsa ya ambace shi a Ƙur'ani, ya ambaci Arfa a cikin Ƙur'ani a Bakara aya ta 198, "Fa idza afaftum min Arafatin", sai ya kawo shi a matsayin jam'i. Wuni na Arfa shine wuni da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi rantsuwa da shi a Ƙur'ani, "Wa shahidin wa mashhud", Suratul Buruj aya ta 3. Wannan "wa mashhud", Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce wuni abun shaidawa shine wunin Arafa. Kuma saboda darajar wunin Arfa, a wannan wuni Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika mana addininsa, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina", a Ma'ida aya ta 3. A wannan wuni mai albarka na Arfa ana buƙatar mu da yin ibadu da yawa saboda darajar wunin. Daga cikin mafi girman abin da za mu nema a wurin Allah shine kuɓutar da mu daga wuta zuwa aljanna, kamar yadda hadisin Nana Aisha radiyallahu anha ya bayyana, hadisin Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 1348. Manzon Allah as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, "Ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi abdan minan nar akthar min yawmi Arafa." Babu wani wuni da Allah yake yanta mutane daga wuta ya mai da su aljanna su zama 'yan aljanna kamar a wunin Arfa. A dukkan kwanakin shekara babu wunin da ake emancipating mutane, ake saving ɗinsu daga wuta a kai su aljanna kamar a cikin wuni na Arfa. Don haka sai mu dage da neman gafara ta Allah Subhanahu wata'ala. Wannan wuni ana da muhimmanci mu yi azumi a cikinsa, saboda azumin ranar Arfa yana kankara zunuban shekara 2 tsakaninka da mahaliccinka, shekarar da ake ciki da kuma shekara da ta gabata, yukaffiru sanal madiya wal baqiya, kamar yadda yake hadisin Abu Qatada a Muslim, hadisi na 1162. A wunin ana so mu yawaita addu'a, saboda hadisi da ke cewa mamin yake cewa, "Khairu du'a du'a yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min ba'di la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Wannan hadisi ya cikin Sunan na Imam Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 3585. Annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta ranar Arfa. Ya ce mafi alherin abin da na faɗa da annabawan da suka rigaye ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A wannan wuni mu dage da abubuwa kamar haka. Na farko, azumi don neman gafarar zunubai na shekara 2. Na biyu, mu dage da ainihin neman gafarar Allah don a yanta mu daga wuta zuwa aljanna. Na uku, mu yi ta yin istighfari, saboda istighfari in ka yi shi, ko baka roƙi komai ba, to Allah zai iya baka komai dalilinsa. Na huɗu, mu dage da addu'ar la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na biyar, mu sani Arfa kala biyu ne. Akwai Arfa wuri, shine wanda yake Saudiya. Akwai Arfa lokaci, shine 9 ga watan Zulhijja. So ko da mutum bai filin Arfa, a duk inda yake a 9 ga watan Zulhijja, idan yayi addu'a, insha Allah Ta'ala Allah zai amsa masa addu'arsa. Na shida, a cikin wannan wuni mu dage da karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani yana daga cikin manya-manyan hanyoyin samun lada. In ka karanta Qur'ani, dukkan harafi ɗaya lada 10 kake samu. A cikin wannan wuni mu yi dage da sadar da zumunci, saboda sadar da zumunci na kuɓutar da kai daga tsinuwa na Allah. Ziyarar marasa lafiya, idan ka ziyarci marasa lafiya, mala'iku 70,000 ne suke maka addu'a da fatan alkhairi a wurin Allah Subhanahu wataala. Da sadaka, musamman sadakan abinci da talaka zai ci ran sallah, ko ragon layyan da zai yanka, ko dan kuɗin da zai cefane. A wannan wuni mu yawaita yin ayyuka na alkhairi. Allah Ta'ala ya sa mu dace a watan Arfa, a wunin Arfa.
Allah ya samu a cikin waɗanda za a yanta su zuwa ga aljanna. Allah ya amsa mana addu'o'inmu, ya ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu. Allah ya yi zuriyarmu albarka, ƙasar mu Allah ta'ala ya ƙara mana albarka da zaman lafiya da aminci, ya kuma taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.